Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad, ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bamu iko kuma ya bamu dama ni nazarci wannan gidan talabijin na ɗan kullum, online television. Sunana Bello Ibrahim Magina, sakatare janar na Marafa Student Forum, wadda ke da rassa a ƙananan hukumomi 14 da kuma jami'o'in Najeriya, musamman a nan arewa, wanda cikin ikon Allah, kamar yadda aka sani, wannan forum namu a kowane lokaci yakan mai da hankali akan sha'anin ilimi, musamman na 'ya'yan marasa ƙarfi na cikin jihar Zamfara. Wannan shine ba mu dama ganin cewa gwamnati, lokacin da mai girma gwamna ya zo, ya yi ƙoƙari ya sa ilimin Zamfara cikin state of emergency. Babu shakka mun yi tunanin abin da al'ummar jihar Zamfara za su samu za su dara, sai ga shi muka samu akasin haka. So alal haƙiƙa muna cikin baƙin ciki da ɓacin rai na yadda al'amarin ilimi na Zamfara yake yanzu. Kamar yadda kowa ya sani ne, a fili take, gwamnati ta ɗauki kusan shekara 3 ba ta biya ma yara WAEC da NECO ba. Wannan abu ne na baƙin ciki, abu ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi amfani da wannan damar kafin lokaci ya ƙure mu gwamnati, mu yi amfani da wannan damar mu tunatar da mahukunta su yi ƙoƙari su yi abin da ya kamata, saboda lokaci yana ƙurewa. A issue na WAEC da NECO, kowa ya san muhimmancin wannan. Kuma ita gwamnati tun shekaru 20 da suka wuce bayan an ƙirƙiri jihar Zamfara, gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta na ganin ta taimaka ma 'ya'yan talakawa a abin da ya shafi wannan jarabawa. So yanzu mun tsinci kanmu cikin wani yanayi wanda kuma allocation da ke shigowa cikin jiha mun sani ƙaruwa yake yi, kuma da wasu 'yan abubuwa dai ko kullum muna sani. So amma ita gwamnati ba mu san me yasa take ƙasa a gwiwa ba na rashin biya ma 'ya'yan talakawa wannan. So abubuwan da muka hanga shine mun sani rashin biyan wa'annan kuɗin akwai matsala. Na farko, yana iya kawo koma bayan tattalin arziki, saboda lokacin da matasa ana graduating daga secondary school amma kuma suka zauna ba su da kwali, ba su da wani kwali da za su je gaba. So mun tabbata insha Allahu wannan ba wai nasara ba ce. Idan kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ko da yaushe tana biya mu waɗannan yara da suke ƙara karatunsu kuɗi domin su samu su je makarantu na gaba, so mun sani wannan abu ne wanda kullum yana taimakon ilimi, kuma kullum yana taimakon economy na ƙasa, kuma yana ƙara kawo haɗin kai ga ainihin tsaro na jiha. So mun sani kuma gwamnati an yi alƙawalin za a ba da scholarship ga masu karatu a higher institutions, different institution da ke cikin faɗin Najeriya da waje ma. So har yanzu akwai lokacin da aka buɗe portal, ita wata ma'aikata ta scholarship board ta Zamfara sun ba da umarni an buɗe portal, an wahal da 'ya'yan talakawa. Wasu sun baro daga ƙauyukansu sun shigo cikin garin Gusau, wasu sun baro daga ƙauyukansu zuwa wasu birane da ke cikin jihar Zamfara domin su cika wannan fom ɗin da gwamnati da kanta ta ba da umarni a buɗe, kuma har yanzu ba a san inda gaba aka mai da gaba ba. So wannan ma muna yin amfani da wannan damar, ita ma gwamnati mu ƙara tunatar da ita kafin lokacin nan ya ƙure, don wasu ma suna cewa ya ƙure, amma mu muna ganin cewa tunda akwai kusan wata kusan ko 8 ma yanzu ko 9, so har yanzu suna da dama, suna da lokaci su yi. Bayan wannan, shi ilimi kowa ya san muhimmancin shi. Babu shakka ilimi da na addini da na zamani suna da muhimmanci. So ya kamata gwamnati ta taimaka ma kanta domin ta rage ma kanta matsaloli na tsaro, tunda duk lokacin da matasa suka rasa ilimi, so za su koma 'yan fashi, za su koma 'yan banga na siyasa. So kuma wannan shi ma ya kamata gwamnati ta yi amfani da wannan dama ta taimaka ma 'ya'yan talakawa, ta taimaka ma 'ya'yanta. Wasu suna ganin cewa dalilin da yasa mahukunta ba su damu da wannan yanayi ba shine saboda 'ya'yansu ba su karatu a cikin Zamfara ko ma Najeriya. So muna kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙari don Allah ta taimaka ma 'ya'yan nan na talakawa inda ba su da ƙarfi domin su samu su koma makarantunsu daban-daban. A Abin da ya shafi matsalar rashin ilimi a cikin jihar Zamfara ba sai mun faɗi ba. Duk faɗin Najeriya kullum in aka tashi rating ilimi sai a ce jihar Zamfara tana baya. So muna buƙatar gwamnatin da za ta yi ƙoƙari domin ganin cewa ta samar da wani foundation na ganin an taimaka an gyara wannan ilimin. Muna da solutions da muke so, ko kuma muna da wasu mahita, hanyoyi da muke so mu sanar da al'umma, mu tunatar da su irin ayyukan da Marafa Student Forum suke yi, waɗanda ba ma a cikin jihar Zamfara kawai ba. Mun sani daga cikin wasu ƙungiyoyi na da ke cikin Najeriya suna tuntuɓar mu domin su ji wani irin blueprint ne muke amfani da shi domin mu taimaka ma wasu daga cikin al'umma da suke cikin jihar Zamfara. So mai gidanmu a koda yaushe mu ba mu taɓa isko shi da wata matsala ba ta ilimi ya kasa biya mana wannan buƙatar. Kuma kowa ya sani lokacin da shi Sanata Marafa yana Commissioner on Education, an san a huɓɓasa da gyaran da ya kawo wannan wurin. Akwai wani mutumin karkara da nake tattaunawa da shi, shi da kanshi yake faɗa min cewa an yi lokacin da makarantar su in sun je jami'a, sai sun je jami'a sun dawo, lokacin da suke hutu sannan za su je primary school su taimaka su karantar. Amma lokacin da an kai ma shi Sanata Marafa commissioner na education, ya kawo tsari, ya ba da umarni kowane malami ya koma makaranta. Sai shi wannan mutumin da ke karkara yake ce min, wallahi tun daga wannan lokacin in aka ba da hutu, to da sun je makarantun za su isko ko ina akwai aji, akwai malami cikin aji. Kaga kenan an samu gyara. So muna da tabbaci da abun da muke alfahari da shi na cewa in Allah ya yarda, in Allah ya tabbatar da gwamnatin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, matsalar ilimin za a yi mata tsari mai kyau, za a yi mata tsari mai inganci. Su mahukunta da suke mulkin mu a halin yanzu, mun yi amfani da wannan damar ne domin mu tunatar da su, domin su falka daga baccin da suke yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni cikin wannan gidan talabijin mai albarka. Ina fatar wannan saƙon da muka aika zai isa zuwa ga inda ya dace. Bayan wannan, ina ganin issue na ilimi dama shine ya kawo ni nan. So ba na tunanin akwai wani abu wanda ya kamata in ambata bayan wannan. So da wannan nake amfani da wannan dama in gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma in gode ma shi ɗan uwa wanda ya bani dama na shigo cikin wannan gidan talabijin nasu. Kuma ina addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin. Wassalamu alaikum warahmatullah.